Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushuru. Amma ba da yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri da muke tattauna addu'a da zikirin Allah da falalarsu da kuma yawaita su a cikin rayuwar musulmi. Yawaita su dace ne, yawaita addu'a da ambaton Allah a cikin rayuwar musulmi tawfiƙi ne, yawaita su cancanta ne, kuma gamdakatar ne na rayuwa, wanda kuma ya zamo yana kamfa a cikin yawan ambaton Allah, to lallai ba shakka ya tabbatar da ya samu tuntuɓe a rayuwa. Akwai kowace irin addu'a, akwai kowace irin ibada, akwai kowane irin nau'i na aikan shari'a an sa musu iyaka, amma ambaton Allah ba a sa mai iyaka ba. Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda suka imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Saboda haka yan uwa masu albarka, yau wannan zango namu na wannan mintuna da mukan tattauna wannan muhimman ibadoji guda biyu, za mu tattauna addu'a ne amma ta neman zaɓin Allah. Addu'a amma ta neman zaɓin Allah. Marwayacin hadisin nan wato Jabiru ɗan Abdullahi yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana koya mana addu'a istikharan nan kamar yadda yake koya mana wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Kamar yadda yake koya mana wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Wato ma'ana abu ne da ya kamata mutum ya lazimta, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya iya. Saboda me? Saboda duk abin da ya sa shi gaba ya nemi zaɓin Allah a ciki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai darzar da bawa, Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓar da bawa. In dai ka ba shi aminci, in ka ba shi imani, in ka ba Allah yadda da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ku inda suka imani ku shiga cikin musuluncin nan ɗin gurungum, ai ku yadda da ni yadda, ku saka mana komi, wato wata battal ilaihi tabtilan, ka maida al'amari wajen Allah maidawa, ka yi riko da shi riko, ka saka mai komi sakarwa, ya zama kawai la haula laka wala quwwata laka illa bihi, baka da tsimi baka da dabara. In dai ka sa wani abu gaba to sai abin da Allah ya yi ka yarda da shi, kuma duk inda Allah ya ce a tsaya nan za ka tsaya. Ka yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, to shine ba Allah zaɓi. Saboda haka cikin lafuzzan wannan addu'a mai matuƙar muhimmanci akwai matuƙar sallamawa ga Allah. Akwai matuƙar sallamawa ga Allah cewa bawa duk yadda yake son abu, duk yadda yake ƙin abu, to yanzu ya sallama ma Allah, ya bari Allah ya zaɓa mashi. Kamar yadda Allah ya tabbata mana kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yaƙi, mun san ba ku so, mun san ba ku so. Fa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. An wajabta muku yaƙin nan ba kwa so, amma so da yawa fa za ku ki wani abu, ba kwa san abin amma alkhairi ne gare ku. Kuma so da yawa za ku zo kuna san abu amma sharri ne. Da haka Allah ce shi ya sani ko ba ku sani ba. To ashe tunda mutum ko leƙawa yayi, ko taka kwaranga yayi, ko rufin ɗaki ya hau, bai hango an jiman shi ma balantana goban shi. Sai tashi ya biya kuɗi ya hau abin hawa ya kai kanshi wajen halaka, ya kai kanshi inda zai mutu, saboda bai sani ba, bai san an jiman shi balantana gobe, balantana ji, balantana shekara mai zuwa. To ya bar wa Allah komi. Shi yasa ga musulmi dole ne ya zama duk abin da ya sa gaba na alkhairi ne a ganin shi, amma ya ba Allah zaɓi. Allah shi ya san alkhairi. Don haka insha Allahu ta'ala a shirinmu na gaba za mu tattauna wannan addu'a ta istikhara, mu karanta lafuzzanta kuma da yadda ake yin ta, musulmi ya siffatu da ita. Allah maɗaukin sarki mana tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.